Ƙasurgumin ɗan bindiga Dogo Gide ya kashe mayaƙan Boko Haram 20 a wata arangama da aka yi tsakanin 'yan ta'addan a tsakanin jihar Neja da Zamfara. Rahotanni sun nuna mayaƙan Boko Haram daga ɓangaren Sadiku ne suka yi wa Dogo Gide kwanton ɓauna da nufin kashe shi, inda yayin ƙazamin faɗan Dogo Gide ya kashe mayaƙan Boko Haram 20 tare da ƙwace manyan makamansu. Ƙazamin faɗan, kamar yadda rahotanni suka nuna, ya auku ne a yankin dajin Kwatankoro da ke tsakanin jihohin Neja da Zamfara. A wani bidiyo da ɗan ta'adda Dogo Gide ya fitar, yana bugun ƙirji da ɓarnar da ya yi wa Boko Haram. Ya kuma yi baje kolin makamansu da ya ƙwace da suka haɗa da bindigogi ƙirar AK-47 guda 10 da kuma makaman roka da wayoyin hannu da katunan shaida. A cikin bidiyon, Dogo Gide ya ce Sadiku da ƙungiyarsa sun kawo mana harin kwanton ɓauna, amma mun yi nasara. Mutumin mu ɗaya kawai ya samu rauni, amma mun kashe musu kusan mutum 20, yana mai sukar ɓangaren Sadiku da kaiwa fararen hula hari da sunan jihadi. Gabar Boko Haram da Dogo Gide dai ta buɗe wani sabon babi a yanayin ayyukan ta'addanci da masu tsatstsauran ra'ayi a yankin, inda ɗaukar fansa a tsakaninsu ke tasiri a rikicin nasu. Rahotanni sun nuna cewa gabar tasu ta samo asali ne daga kisan ɗan uwan Dogo Gide da Boko Haram ta yi a shekarar 2023, lamarin da ya sa Gide ya katse alaƙa da ƙungiyar tare da alwashin ɗaukar fansa. Tun daga lokacin yake ta ƙoƙarin kawar da Boko Haram daga yankunan da yake da ƙarfi, musamman a ƙaramar hukumar Shiroro ta jihar Neja, inda ya kawar da shingayen da mayaƙan ƙungiyar ta kafa. Majiyarmu ta ruwaito cewa a baya-bayan nan an ji Dogo Gide na kira ga mazauna yankin da suka yi ƙaura su dawo garuruwansu, inda ya yi alƙawarin daidaita al'amura tare da neman yafiyarsu. A shekarar 2024 ma an kashe aƙalla shugabannin 'yan bindiga biyar da kuma mayaƙansu a rikicin ƙungiyoyin 'yan bindiga da ya ɓarke a ƙaramar hukumar Tsafe ta jihar Zamfara. Daga cikin shugabannin 'yan bindigar da aka kashe har da Dogo Bali da ɗan makaranta da Malam Gainaga da Mallam Tukur da kuma Mallam Jaddi. Rikicin ya ɓarke ne tsakanin ƙasurgumin jagoran 'yan bindiga Ado Aleru a ɓangare guda da kuma ɓangarorin Kacalla da Dogo Bali da suka yi masa taron dangi. Faɗan ya ɓarke ne bayan da Kacalla ya yi watsi da gargaɗin da Ado Aleru ya yi masa na cewa ya daina kai hare-hare kan ƙauyukan da ke yankin Yankuzo da kewaye, wanda Aleru ke iƙirarin yana ƙarƙashin ikonsa. Faɗan ya auku ne a ƙauyukan Yankuzo da 'Yan Warin Daji da Munhaye a ƙaramar hukumar Tsafe da yankin Mada mai maƙwabtaka. Ana zargin Kacalla ya gayyato abokinsa Dogo Bali domin kai hari a Yankuzo, inda a yayin da suke can ne Ado Aleru da yaransa suka yi musu kwanton ɓauna suka kashe da dama daga cikinsu, suka kuma jikkata wasu da dama. Aminiya ta gano cewa a yayin musayar wutar ta kusan awa 7, ɓangaren Ado Aleru ya kashe huɗu daga cikin manyan jagororin 'yan bindiga da suka haɗa da Dogo Bali da ɗan makaranta da Malam Gainaga da Mallam Tukur da kuma Mallam Jaddi. Aleru ya kuma kai hari kan sansanin fitaccen jagoran 'yan bindiga Alhaji Ɗan Najeriya a yankin 'Yan Warin Daji, wanda shi da yaransa suka tsere suka bar makamansu, bindigogi ƙirar AK-47 guda 170, kamar yadda muka samu bayani. Bayan ɓullar labarin kashe Bali, faɗan ya faɗaɗa zuwa sansanonin wasu shugabannin 'yan bindiga da ke da alaƙa da shugabannin 'yan bindiga uku a ƙauyukan Mada da Munhaye da kuma 'Yan Waren Daji. An kashe 'yan bindiga da daman gaske a yayin musayar wutar tsakanin ɓangarori uku a Dabar Gahore, ɗaya daga cikin manyan sansanonin 'yan bindiga daga ɓangarori daban-daban a jihar ta Zamfara. Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure, Sahel 24 TV daga Gusau, jihar Zamfara.